Shi ne ya aiko ni ma nan gari. Kaji, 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 ya ce in zo in nemi wani alil kashi dan ya mun bayanin wasu abubuwa da suke ɓoye a zuciyarsu, kuma yana son warware matsalolinsu. Sai ya ce masa, eh to, zo mu je in kai ka gidana in sauke ka, ka zama baƙona har ka samu wannan mai kashin. Haka ya ce. Da muka je na ga abubuwa na hararikul adat, na karamomi a wurinsa a wannan daren kawai. Yace muka waye gari, ya ce na zaƙu ina so mu je ya kai ni wajen wani wanda ya sani shi. Sai ya ce to me zai hana ni in gaya maka waɗannan abubuwan, in gaya maka amsar su? Sai ya ce ai ko da hakan ya fi min daɗi, ga ka namu na gida. Sai ya ce to shi Shehu Muhammadu Habib akwai magana ta maƙiya da suke shirin su kawo wa Aina Madi hari, su tarwatsa su yadda suka taɓa yi a baya. Sai ya ce gaskiya ne wannan, wannan ta farko daga cikin su kenan. Sai ya ce masa to wannan ka gaya masa babu matsala, ba zai kasance ba. An gama wannan tun da aka yi na baya, sun taɓa zuwa sun rusa garin ma kakaf, sai gina garin aka sake. Aina Madi Shehu Aliyu Tamasini ya sake gina ta. Sai ya ce ka gaya masa ba za a kuma yi ba, wannan ya wuce. To sai ya ce buƙata kuma ta biyu shine yana tunanin cewa ‘'ya'yansa duka mata ne, har yanzu ba shi da ɗa namiji, lokacin bai haifi Ahmadu Ammar ba kenan. Sai ya ce to biyu kenan, wannan gaskiya ne yadda ka faɗa. Sai ya ce zai haifi ɗa namiji, zai haifi 'ya'ya, zuriyar shi za su yawaita ko ina, ta tsatsonsa ne ai, ba 'ya'yan mata kawai zai samu. Ka gaya masa wannan.